Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Taiwo ta sauka a gidan mijinta da yamma likis, ta isa ga ƙofar gidan tana kada ƙararrawa. Ana buɗe ƙofa ta ga wata kyakkyawar bafulatana da mijinta Taufik a bayanta, ga yaranta biyu da su, da wani kyakkyawan bebi ɗin ɗauke a hannunta. Wani irin shock ne ya kama Anti Taiwo, ta ce, "Taufik, me haka?" Yayi mata kallon rashin tsoro ya ce, "Matata ce ita ma, sunanta Hauwa Mai Jidda." Ya dubi Mai Jiddar ya ce, "Mai Jidda, this is Tayo, maman Kiki and Abdulkarim." "What?" Sai ga Murjanatu ta sulale ta zauna a dandagaryar ƙasa a bakin ƙofa. Ta ɗaga ido ta kalli matar da yaran. In za ta tuna, ta taɓa ganin hoton yaran. Ya ce mata yaran abokinsa ne wanda suka je aurensa a Yola. A nan komai ya dawo mata sabo. Zuwan sa Yola auren aboki, ashe nasa auren ya je. A cikin ranta sai take ayyana alhakin Aisha ne ke binta. Tayo ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Taufik sai kuka sosai. Taufik ya so yi mata bayanin cewa baya son ya bata mata rai ne, shi yasa kawai yayi aure bata sani ba, dan ya san tana da bala'i kuma yana buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali da matar da za ta damu da shi. Ya ce ta dawo UK, ita kuma ta ce ba za ta bar aikin asibiti ba. Shi kuma yana buƙatar wani a kusa da shi wanda ba za ta ke bashi ciwon kai ba. Taiwo ta ƙara jin muguwar nadama mara misaltuwa, ta ce komawa za ta yi. Taufik ya yi ta lallashinta ya kuma faɗa mata idan za ta kwantar da hankalinta ta zauna to, if not zaɓi ya rage nata, amma aurensa da mai jiddarsa babu fashi. Taiwo a cikin satin ta dawo Najeriya, wadda ta sauka a gidanta na Lagos ma kasa shiga ta yi, tun da dai Taufik ne mamallakinsa, dole gidan iyayenta dai ta dosa da tarin nadama a tattare da ita. Dan ta kira wayar kayan da ya ki ɗauka, ta je gidansa mai gadi ya ce mata ya yi tafiya zuwa Gombe. Zuciyar Taiwo bugawa ne kawai bata yi ba da abin da Taufik ya yi mata, ta zama tamkar wata zarariya, har magana zaka ga tana yi ita kaɗai. Tana ta gaya wa kanta cewa alhakin Aisha da Abdulrashid ne ya hana ta kwanciyar hankalin zaman aure, ya ta gayyara nata farin cikin, domin dan wulakanci irin na baban Kikima cewa yayi saura ta je ta haɗa masa bam a gida, dan babu wanda ya san yayi secret marriage ko a nasa family ɗin kuwa, dan yarinyar zuri'ar shi ba za su bari ya aure ta ba, kasancewar diyar talakawa ce sosai a garin Yola ya auro ta. Shekarun baya ya je wani project daga European Union, ya ganta tana tallan fura da nono ya aure ta. Babanta ma kuma baduku ne, don haka daga Nena har Daɗi babu wanda ya san dalilin zuwan Taiwo gida rana ɗaya. A taurin zuciya irin nata da rashin tsoro ko kuma shakkar mutane, haka suka ganta duk ta sauke kai ta zub da izza. Yanayin da suka ganta a ciki ya ba su mamaki matuƙa. Kuma tana zuwa gida ranar Friday da sassafe, ta ga ana ta shiri su Nene za su je Gombe. Taiwo ta fashe da kuka ta roƙi su Nene su yi haƙuri tun ba a je ko ina ba ta ga me ta gani. Nan ta faɗa wa Nena komai tas. Aiko Nena bata yi mamaki ba dan ta san Taufik ya yi haƙuri da Taiwo ba ɗan kaɗan ba. Nan ta sake yi mata nasiha mai kashe jiki da huda zuciya. Ta ce za su je su yi bikon Aisha. Taiwo ta ce za ta bi su tunda ita ce mai laifin, za ta je ta ba su haƙuri. Su Nena suka amsa mata da to. Da hantsin ranar jirgi ya tashi da su zuwa Gombe. A gidan Nani Ummana aka sauka. Ummana sai ganin su ta yi daga sama dukkaninsu, ta ce, "A'a, daga ina haka?" Nena ta ce sun zo biko ne. Ummana ta ce, "Ai ni daman ido na saka muku, da ba ku zo ba dama an jima zan je gidan su Aisha da kaina in yi ban haƙuri." Nan Ummana ta hangi Taiwo. Aiko Ummana ta ci wa Taiwo mutunci san ranta. Ta ce, "Ashe tare da tabbatacciyar kuke tafe." Ummana ta yi mata tatas. Uban ƙasa ma da ya shigo sai da yi wa Taiwo nasu. Taiwo ta yi kuka har ta gode wa Allah. Idan nan sun kumbura santum. Sai ga Prince nan ya shigo misalin ƙarfe 11, yana zuba wani irin ƙasaitaccen ƙanshi, ya sha fararen kaya, yana riƙe da babbar rigarsa a hannu da hularsa ash color. Gaba ɗaya suka juyo suna kallon sa cike da mamaki. Ya ga Nene da Daɗi, bai ma kula da Taiwo ba. Nan ya shigo ya gaisa da su har suna haɗa baki suka ce, "Ina zaka je haka?" Prince ya ce, "Ɗaurin aure zan je." Uban ƙasa ya ce, "A ina kuma?" Hamma ya ce, "Baba Barau ke aurar da ɗiyarsa." Ummana ta ce, "Ka ce biko kake ta yi, wannan ado haka hamman su, ai dole a baka Aisha Indo a yau ɗin nan." Prince ya saki wani ƙayataccen murmushi ya ce, "Allah ya amsa bakinki Ummana." Duk suka ce amin. Dadi ya ce, "Mu ma bikon muka zo ai, amma tunda biki ake yi za mu bari sai gobe mu je ko?" Prince ya ce, "A'a Daɗi, yaya kayi niyyar yin alkhairi kuma za ku fasa? Gaskiya ku je yanzu yanzu." Duk suka hau dariya. Uban ƙasa ya ce, "Ban san ka da gaggawa ba fa, yau da gobe ai duka ɗaya ne." Yana juyawa sai ya ga Taiwo duk tayi zuru-zuru, sai ya ji babu daɗi. Ya ce, "Ke lafiya kike haka kuma?" Sai Taiwo ta saka kuka, ta zo ta rungume shi ta ce, "I'm so sorry my kind day, I love you so much. I became selfish, ban ma sani ba wallahi. Hakika na yi da na sanin abin da na aikata, kuma zan yi dukkan abin da ya kamata domin na gyara abin da na bata. Dan Allah ka yi haƙuri kayin dena." Iyayen na kallon su da kakarsu, da zuciya ɗaya ya riƙo hannunta ya ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya Taiwo, Allah ya sa kin canja hali kenan har abada." Duk aka ce amin. Sai suka bawa kowa tausayi, musamman.
Musamman ma Prince, dan yana son 'yar uwarsa sosai. Kayin dai akwai yi wa mutane uzuri. It was an emotional moment tsakaninsa da Taiwo ɗinsa a yau. Yana yi mata murmushin afuwa, ita ma tana masa na godiya. Daga bisani ya kalli agogo ya ka lokaci ya tafi, ya ce, "Kai, bari in tafi kar na yi latti." Ya saka hula yana masa sallama. Uban ƙasa ya ce, "A'a, ai bai dace ka tafi haka ba, da kawunka zaka je ya raka ka. Yau a basaraken ka zaka je musu. Ko baban Aisha Indo zai daina ja maka rai." Sarki Ahmadu Jallo Umar ya yi gyaran murya. Sarkin dogarai daga bakin ƙofa ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ina kusa." Sarki ya ce, "A kira a zuwa ɗaura masa rawani, a haɗa mota, kuma a kira Galadima da Waziri. Abdulrashid ya wakilce ni a ɗaurin auren da za shi yau, a haɗa convoy, a haɗa dogarawa." Sarkin dogarai ya ce, "An gama, uban ƙasar Gombe, maganar ka doka ce." Nan ya buga babbar riga ya wuce zuwa cika aikin sarkinsa, jikinsa na rawa. Hamma ya ɓata fuska ya dubi kawunsa uban ƙasa ya ce, "Is it necessary? Kar ma su ce show off ake musu, su sake ɓoye ta a ɗaki. Nene da Ummana me za su yi banda dariya? Uban ƙasa ma da Daɗi sai da suka dara. Wato duk Tayo ta janyo ya zama ɗarare yake da dukkan abin da zai sa a ce ya raina arzikin su Siddiƙa. Uban ƙasa ya ce, "Ai dai an gayyace ka ɗaurin aure ko?" Hamma ya ce, "Eh." Uban ƙasa ya ce, "To ni kuma na ce ka wakilce ni. Gara yau dai a ganka ainihin gaskiyarka. Sarauta ai ba ƙarya ba ce, Abdurrashid." Prince ya yi murmushi. Nene ta ce, "Gaskiya kam, Allah dai ya ba da sa'a. Idan an gama ɗaurin auren ka shiga ciki ku gaisa da umman Aisha. Ka ce ina gaishe ta." Hamma ya ce, "To ne ne. Dama ƙarfe 12 ne ɗaurin auren. Da an idar da sallar Juma'a za a ɗaura." Ai kuwa kankace meye wannan sarkin dogarai ya cika aiki. An sanar da maganar zuwa ɗaurin auren. Galadima da Waziri sun shirya, ga dogarawa da motoci na alfarma nan guda uku an ware. Sai motar uban ƙasa ita ma an fito da ita. A cikin ta ne Prince zai shiga. A gefe kuma masu algaita nan. Daga cikin gida kuwa Prince ne zaune za a naɗa masa rawani. Sai kira yake shi fa baya son rawani, zafi ne da shi. Nani Ummana ta ce, "Ai kuwa dole ka so rawani dan kuwa kayi gadon sa hawa biyu." Haka nan Hamma ya zauna aka naɗa masa farin rawani. An masa irin rufin bakin nan, ya sanya bakin glass a fuskarsa. Ga hannun nan na dama yana juyawa yana sheƙi. Yau sai jinin fulatancin gaba ɗaya ya fito. Masha Allah kawai za a ce, saboda Nene tana zaune tana kallon sa ya tashi za su wuce. Bata san sanda ta ce fata barakallahu ahsanul khaliqin auzu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ta tashi ta tofa ta shafa masa. Ta ma manta ba su su kadai ba ne. Ummana ta ce, "Je ka, Allah ya tsare." Yace, "Amin nani." Suka fito tare da Uncle Abdulmajid, shi ma ya sanya rawani, amma kayin dai ya haska sosai. Dogarawan nan an samu abun so. Shi dama gashi muskili kuma rawanin ba so yake yi ba, sai shan kunu yake yi. Haka suka hau kirari kamar makoshinsu zai fito aka shiga mota. Hamma ya ce, "Dan Allah a rage convoy ɗin nan." Sarkin dogarai ya ce, "Ai yayi haƙuri tunda sarki yake wakilta, ba za su fita ƙasa da haka ba." Ya shige motar uban ƙasa shi da Uncle Abdulmajid, sai sarkin dogarai a gaba. Ɗaya motar kuma Galadima ce, ɗayar Turaki da Waziri, sai ambulance da kuma bus ta dogarai da masu algaita. Aka wuce tiryan tiryan zuwa wurin ɗaurin aure. A hanya Prince ya kira Baba Yunus ya ce ya zo zai fito. Uban ƙasa ya ce lallai ya wakilce shi a ɗaurin aure. To dai gashi nan a hanya, Allah ya sa kar ya yi wa Baba Barau laifi. Ashe a handsfree yake, Baba Barau na kusa da Yunus yana jin su. Sai Baba Barau ɗin ya yi masa gyaran murya ya ce, "Wato Abdurrashid, kallon sarkin bala'i kake min ko?" Prince ya zaro ido ya ce, "Subhanallahi, ko kaɗan baba, na dai faɗa ne kada mu zo ba ku sani ba." Ya ce, "To wa ya taɓa mayar da wakilcin uban ƙasa? Wato dan na riƙe maka Indo shine kake so ni a koren daga ƙasar Gombe ko?" Ya ce, "A'a baba, kai tsaya ka ji." Ai ko Baba Barau ya fashe da dariya. Malam Yunus ya ce, "Wasa yake maka kaji, sai kun ƙaraso." Su duka tunaninsu shi da wani aka turo. Nan aka fito aka shiga rumfunan kanofi da aka kakkafa a gaban gidan, aka zazzauna, aka ce sarki ya yi wakilci, wa zai ɗaura aure wakilin sarki bai iso ba. Hakanan aka tsaya aka ɗan ware wuri kamar na mutum huɗu da za su zauna. Babu jimawa sai ga jiniya, motar escort na faman ƙara. Mata ma daga cikin gida jin jiniya sai suka hau leƙe. Sai ga bus ɗin dogarai ta tsaya a gefe, duk suka farfito. Baba Barau sai da ya ɗan firgita ya miƙe tsaye, shi da Malam Yunus da Malam Hassan, wato baban tsohon saurayin Aisha Siddiƙa. Dan shi ma Malam Hassan ɗin ya zo ɗaurin auren. Baki ɗayansu suka tashi dan sun ɗauka sarkin ne ya zo. Kafin su tantance komai sai tashin algaita, duk inda ka hanga polis ne da dogarawa. Sai ga motar uban ƙasa har gaban tent ɗin da iyayen amarya ke ciki. Dogarai suka zagaye ta ana kirari. "Barka da sauka magajin garin Ilorin. Barka dai sarki ɗan sarki jikan sarakuna. Gaba salamun baya salamun. Abdurrashid ɗan Idrisu jikan Akanni, jikan Umaru Jallo uban ƙasar Gombe." Abdurrashid yana mota jin ana masa wannan kwakwazon ji yayi kamar ya nutse, cewa yake, "Dan Allah sarkin dogarai ka ce su bari." Ya ce masa, "To kawai." Sai da ya yunkuro zai fita, dogarawa suka baje babbar riga aka buɗe ƙofar ya fito. Uncle Abdulmajid ma ya fita. Yara 'yan unguwa da matasa sai ihu Ake. Kyau kam iya kyau, Hamma Prince ya sheƙa shi. Baba Barau da Baba Yunus suna inda suke zaune, kowa yana tasbihi ga Allah a zuciyarsu, dan lallai ya ba wa diyarsa miji na gari wanda ba shi da makusa, ga nasaba ga addini, kuma Allah ya mallaka mata zuciyarsa. Sai kawai Baba Barau ya ji sanyi a zafinsa da yake ji, ya tashi suka wuce suna nuna musu wurin zama. Sarkin Dogara ya wage baki da murya ya ce, mai martaba uban ƙasar Gombe ne ya wakilta ɗansa ya zo ya wakilce shi a wannan ɗaurin auren na Maryama, ya kuma bayar da auren a madadinsa. Ko da ya kai aya sai dogarawa suka wuce da su goro da dabino da alawa ana ta jijjigewa. Ashe ashe a cikin gida ma ana ta sauke su lemu da ruwa da dai kayan ɗaurin aure. Baba Barau ya tabbatar da cewa lallai an karrama shi, an kuma karrama autarsa Maryama. Nan aka zauna, Abdulrashid ya gaishe su, zai duka kenan sarkin dogarai ya tare shi ya ce, yallaɓai, uban ƙasa fa kake wakilta, kai ne sarkin a yau. Baba Barau ya ce, kul ka tsugunna, mu je kawai. Aka wuce ciki aka bashi waje suka zazzauna. Sarkin dogarai a ransa ya ce, wannan yariman na zamani ne, babu abin da ya sani akan sarautar gidansu. Nan dai aka fara shirin sallar Juma'a. Liman ya ce gudun kada a yi laifi ko Galadima ne zai yi limancin. Sai Uncle Abdulmajid ya ce da Prince ya yi. Nan kuwa Prince ɗin ya tashi ya yi huɗuba mai ratsa jiki, sannan ya tayar da sallar Juma'a. Da aka idar aka ɗaura auren Maryama da angonta Yusuf. Kayin da ya yi wakilci aka bayar da Maryam bisa sadaki ₦100,000 lakadan. Sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ana gamawa kowa yana so ya gaisa da shi, nan duk ya tsaya aka yi ta gaggaisawa ana hotuna. Prince ya matsu su wuce gida saboda cikowar jama'a irin wadda bai saba ba. Ga rawanin nan ya ishe shi, duka zafi yana damunsa, duk ya gaji kamar ya sanya kuka. Za su shiga mota kenan sarkin dogari ya ce wa Malam Yunus za su shiga su gaishe da umman Aisha da matar Baba Barau. Malam Yunus ya ce to babu matsala. Su mata a can cikin gida al'ajabi ne ya ishe su, an ce sarki ya zo ɗaurin auren Maryam. To ta yaya? Ita dai Aisha jikinta duk yayi la'asar tunda ta ji ana faɗin jikan akanni kuma ta jiyo muryarsa yana huɗuba. Malam Yunus ne ya shigo ya ce da matar Baba Barau da manyan aunties ɗin Aisha su kimtsa, uban ƙasa ya turo a yi musu Allah sanya alkhairi. Ai sai suka yafa mayafai suka nufo falo. Suna shiga ya koma ya yi musu iso. Masu algaita za su fara kirari, Hamma ya ɗaga hannu sai suka yi shiru kawai, amma babu wanda bai ce masha Allah ba. Wanda suka gan shi shekaran jiya ma ba su gane shi ba. Suka shigo falon da su Galadima aka gaisa da su Baba Barau duka, aka kuma sake fatan alkhairi. Sannan suka ce za su wuce, aka karrama su aka yi musu godiya. Karaf Hamma sai ji yayi waziri ya ce to a bisa al'ada idan sarki ya ba da aure komai na garar aure shine zai yi, don haka ga kayan gara nan na Maryama uban ƙasa ya ce a kawo. A 160 Abdulrashid ya kalli waziri sannan ya kalli Baba Barau, sai kawai ya rufe ido a ransa ya ce shi kenan, dama can tayo ta yi musu goron arziki, to yanzu Baba Barau cewa zai yi shi da kansa ya yi musu, amma dai ba a kyauta masa ba. Prince yana cikin wannan tashin hankalin ya ji Malam Yunusa ya ce mun gode sosai, ya ƙara da cewa a yi wa uban ƙasa godiya, Allah ya ƙara girma ya saka da alkhairi. Ya kuma kallon Baba Barau sai ya ga dai fuskarsa normal ne. Suka miƙe, daga nan aka tashi za a shiga mota. Suna gaba sun fito kenan kamar an ce ya kalli gabansa sai ya hango Aisha da wasu 'yan mata biyu suna dawowa. Cak Hamma ya tsaya ya ɗan kalle ta, duk da hijabi ne a jikinta amma abinka da farar fata, lallan nan ya fito sosai, yatsun nan sun yi jajawar kamar jini. Ita ashe tunda ta ji muryarsa ta fice daga gidansu ta je ta ɗauko wasu kaya. Shine Furera matar Baba Barau ta yi waya ta ce Aisha ta dawo bakin sun tafi. Tsayawa sallama da mutane ya sa har suka dawo suka cin musu a ƙofar gida. Babu wanda ya lura da ita yake kallo dan tana daga nesa, amma Prince ya ganta ita ma kuma ta gan shi. Da ƙyar ya shige mota dai suka wuce. Hamma yana shiga mota ya ce wa kawunsa Abdulmajid ba zai yarda a ƙara saka shi wakilci ba. Uncle Abdulmajid da sarkin dogarai suka yi dariya. Ko da suka koma gida Prince ya cire rawanin a falon Ummana ya shige nasa ɗakin da ke ɓangaren ta yayi wanka ya kwanta. Zuciyarsa na hasaso masa Aisha. Shi a idonsa kamar ma ƙiba ya ga ta ƙara. A ransa ya ce wato yarinyar nan babu ma abin da ya shalle ta da ni ko gashi nan tana ta shan lalle tana yawo a unguwa, shi kaɗai ake yi wa ɓoyanta. Takaici ne ya hana shi hutawar da yayi niyya. Yanzu yanda ta yi kyawun nan haka take yawo a cikin unguwa da gari kowa yana kallon lallanta mai kyau, kowane gardi yana kyasawa. Ai sai ya miƙe ya sa jallabiya ya wuce falon Nani Ummana. Nan ya samu Nene da Ummana sun idar da sallar isha'i. Ta ce yaya dai hamman su ko a kawo fura, na ga ko abinci baka ci ba. Ya ce Ummana yaushe za ku gidansu Aisha ne? Ta ce ba an ce sai gobe ba, yau fa biki suke ta yi. Ya ce ai na ganta ta yi lalle sai yawo take yi a gari kowa na kallanta. Nani da Nene suka haɗa baki suka ce ka yi haƙuri gobe sai a je kaji, amma kar ka faɗa musu za a zo. Washe gari sauran 'yan yinin biki duka suka watse, kafin la'asar gidan ya zama babu kowa sai 'yan tsirarin mutane. Nena ma ta kira Umman Siddiƙa suka gaisa, amma bata ce mata ta zo Gombe ba. Ta yi musu Allah ya sanya alkhairi a auren Maryama. Suka gaisa da matar Baba Barau ma, nan ta ce ana ta yinin biki.
Biki. Furera ta ce ai tun jiya suka kai amarya, yau a can gidansu za su yi ne nan dai an gama komai. Nene ta yi musu fatan alkhairi suka yi sallama. Nan take ta ce wa Ummana ga yadda suka yi da Hajiya Zainab da matar wan baban na Aisha. Suka ce to a bari zuwa bayan Isha'i tunda uban ƙasa ya ce da shi za a je. Ko da aka yi magariba, Hamma ya kira Malam Yunusa suka gaisa. Ya ce ya gajiyar jiya? Ya ce ai baba akwai ta, sai da na yi ciwon kai da rawanin nan. Ai na ce ba za a ƙara wakilta ni komai ba. Malam Yunus ya yi dariya ya ce ai haka kuwa Abdulrashid ya yi murmushi ya ce baba kana gida ne? Ya ce eh ina gida, amma yanzu za ni gidan Baba Barau. Ya ce in zo. Prince ya ce to shikenan baba, a dawo lafiya. Ana idar da sallar isha'i, uban ƙasa ya ɓadda kama da shi da daɗi a mota ɗaya da sarkin dogarai sai driver Malam Buhari. Nene da Hamma da Uncle Abdulmajid mota ɗaya ne suka shiga zuwa gidan Baba Barau. Gaba ɗaya Abdulrashid ya baɗe su da sassanyen ƙamshin turarensa. Yau dai jallabiya ce a jikinsa coffee color da hula irin ta Saudi ɗin nan da kuma counter a hannunsa. Sai ya fito yaro sosai kamar ba shine basaraken jiya ba. Shine yayi sallama a gidan Baba Barau ɗin. Ai kuwa Awwal ya fito ya gan shi, ya shiga ya faɗa wa Baba Barau. Baba Barau ya ce kai wannan yaro ya cika naci, in ba bashi yarinyar nan na yi ba cinye ni zai yi wallahi. Awwal ya riƙe dariyarsa shi da Malam Yunus ya ce amma yau sai na ci masa akan wannan nacin da yake min, je ka shigo da shi. Baba Barau yana zaune ya ɓata fuska yana jiran shigowar Prince, sai ko gashi nan ya shigo. A'a sai ga Uncle Abdulmajid nan ya ce a'a kai ya sake ɗauko min. Ai kafin ya kai aya sai ganin uban ƙasa yayi da Nene ya ce la ilaha illallahu. Haka suka tashi dukkaninsu ya ce dan Allah ku zauna, ai ba maganar sarauta, biko na zo yi wa ɗana wurin Baba Barau, a yi mana afuwa. Baba Barau kamar ya nutse, kunya duk ta kama shi, wato gaba ɗaya kowa kallon bala'i yake masa. Yunusa ya zame kansa ya bar shi da kunya, ya ce Allah ya taimake ka. Suka zauna dukkaninsu aka gaggaisa. Malam Yunusa ya ce wa Awwalu ya je ya ɗauko umman Aisha. Awwalu ya tashi ya tafi. Sai matar Baba Barau ma ta shigo suka gaisa, suna ta jinjina sauƙin kai irin na wannan sarki da kuma irin san da suke wa Aisha da kayan da. Umma ta zo suka rungume juna ita da Nene, ta ce baki ce min kin zo ba ɗazu da muka yi waya. Nene ta ce ai tun jiya muka zo, da naji ana biki na ce to fa sai kun gama. Nan uban ƙasa ya ba su haƙuri ya ce a yi wa Prince uzuri, ya ce kuma yara ne ka haife su amma baka haifi halin su ba, amma tun ba a je ko ina ba ita ma ta yi da na sani. Gashi da ita suka zo. Ta yi wa ta ba su haƙuri ta ce sharrin shedan ne a yi haƙuri. Nan dai aka yi sulhu. Aisha ma ta ce ta haƙura. Zuciyar Hamma wasai a yau, mutuniyar dai ko kallonsa ba ta yi ba. Sai da aka gama Baba Barau ya ce to Aisha dai an siya mata jam form, za ta yi jam a nan Gombe sati mai zuwa. Nene ta ce babu komai, ta yi abinta a nutse, bayan jam ɗin sai ta koma. Kayin da dai yayi shiru sai Malam Yunusa ne ce Aisha ko za ki haƙura ki yi a can, dan na san Abdulrashid kamar sati biyun da aka ɗibar masa zai ƙare cikin sati mai zuwa. Nan Siddiƙa ta yi maza ta ce a'a malam dan Allah ina so na yi dan in samu in ci gaba da karatuna. Nena ma ta bi bayanta. Baba Barau ya kalli Hamma sai kuma ya bashi tausayi. Ya ce to ku je ku yi shawara dai. Ko da Hamma ya kalle ta ya ga tana wani ciccin magani sai ya yi shiru bai ce komai ba. A haka aka gama hirar. Baba Barau ya ce sun ga saƙon jiya an gode. Uban ƙasa ya ce ai diyarsa ce, an zama ɗaya yanzu. Aka yi ta hira ta dattaku kafin aka yi sallama. Duk suka shige motocinsu suka koma gida. Kowa tasa zuciyar fes-fes. Aisha ta ɗauka Hamma zai tsaya ya lallashe ta. Sai ta ji shiru yayi tafiyarsa shi da iyayensa. Prince ya ɗan ji haushin yadda Aisha ta kafe ita samsam sai ta yi jam za ta koma. Shi kuma ya san dole ya koma Alhamis saboda Argentina zai fara tsayawa. Akwai abin da dole sai ya ɗauka a gida. In ya so Friday ya wuce Qatar ya ɗan huta, Monday kuma ya koma aiki. Yanzu Aisha na so ta jika masa aiki, shi kuma ba zai roƙe ta ba dan ya lura ma har wani ƙiba ta yi ta ƙara haske. Wato dai babu abin da ya dame ta. Sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.